Wato abokaninsu, ka girmama abokin babanka, ka girmama ƙawa. A hadisi manzo sun ce inna min abarral birri an yasila ar-rajulu ahla wuddi abihi. Yana daga cikin mafi kyautatawan kyautatawa mutum ya kyautatawa waɗanda suke soyayya da babansa, wato waɗanda akwai zumunci tsakaninsu da mahaifinsa. To kaga duk wanda yake zumunci da iyayenka, ai wayannan iyaye ne. Duk mutumin da yake son baba ko kuma ya aikata wani aiki na lada da niyan Allah ya kaiwa wato mahaifan nasa, ko ya yi sadaka da niyan Ubangiji ta Allah ya ba mahaifansa ladan, ko ya je wa mahaifansa umra ko aikin haji, to wannan yana nuna cewa lallai mutumin yaron kirki ne, ɗa ne wa iyayensa biyayya. Duk wanda ya musu haka bayan sun rasu, mutane suna mantawa da wannan, suna mantawa da wannan. Idan mutum mahaifinsa ya rasu, galibi ko addu'a ba sa yi. Addu'a ma yana da wuya mutum na ɗan lokaci ne kawai an gama zaman makoki shikenan, sai mutum ya kama harkokinsa, baya iya tina ya yi wa mahaifinsa da ya rasu addu'a ko mahaifiyansa. Ballantana ya yi wani aiki na ibada da niyan Allah ya kai wa mahaifinsa ko mahaifiyarsa da suka rasu ladan. So wannan ya kamata kowa ya tambayi kansa a nan, musamman wanda iyayensu suka bar duniya. Shin kana yi wa iyayenka addu'a? Yaushe ne ne rabonka da kai wa iyayenka addu'a? Ka tambayi kanka. Sannan me kake yi na aikin lada wanda zai je wa iyayen? Idan kana da wadata, akwai wani waƙafi da ka musu? Ka gina masallaci ko rijiya ko ta makaranta domin ya kamata ka tambayi kanka. Ko ka je ka yi musu umra? Za ga wani duk shekara yana zuwa umra ko aikin haji, bai taɓa tunanin ya yi wa mahaifinsa ko mahaifiyarsa wato wannan ibadan don Allah ya ba su ladan ba. Shi dai yana yi wa kansa kawai. To wannan kuma yana nuna ta maka ka ciyar da iyayenka, aka ce ka kyautata musu, kuma sannan kada ka cutar da su. In wani zai cutar da su ma ba a yadda ka cutar da su ba. Shine birrul walidain, da'atuhuma fil ma'ruf wal isani ilayhima wa kafful adha anhuma wa ikramu sadiqihima. Ka musu da'a lawa, sannan ka dinga kyautata musu, kana musu alheri, sannan ka kame daga cutarwansu, sannan ka dinga daraja abokaninsu. Duka wannan domin su rayu cikin ni'ima, cikin kwanciyar hankali, cikin walwala ne, don ka gyara musu rayuwarsu ta duniya ne. Domin idan baka musu da'a, ka ɓata musu rai. In baka kyautata musu, kila rayuwarsu za ta tozarta. Idan su ka sa su cikin kunci ko ka bari wani yana cutar da su, in baka daraja amininsu ba, ba za su ji daɗi ba. Sai ka daraja su za su ji daɗi. To dukkan wannan domin su rayuwar duniya. To ta yawa kuma a ce sun rasu kuma sannan ka manta da rayuwarsu ta lahira, wanda ita ce babbar rayuwa. Wa inna ad-daral akhirata lahiya al-hayawan. Saboda haka rayuwar lahira ita ce rayuwa. Idan a nan duniya an wajabta maka ka kula da rayuwarsu ka su tozarta, to kuma ai ya kamata ka kula da rayuwarsu ta lahira ta hanyar yi musu addu'a da nema musu gafara da yin wasu ibada domin Ubangiji su. Idan ka je baka ga iyayenka a aljanna ba, ba wani daɗin da za ta maka. Sannan idan ka je kai matsayinka yana can sama, iyayenka suna ƙasa, me aka yi nan ma? Saboda haka ya kamata ka yi iya ƙoƙarinka da sababin biyayya ta maka ka yi wa iyayenka a nan duniya, to ka dinga tunanin kuma lahiransu. Duk lokacin da za ka yi wa kanka addu'a, to ka ɗaga ka yi wa iyayenka addu'a, ko suna raye ko bayan sun rasu. Ko mutum yana samun albarka ta rayuwa da albarka ta lahira idan yana yi wa iyayensa biyayya. Albarkan yana bin ka ne. Akwai nasarori da yawa da kake samu a nan rayuwarka ta duniya da sababin daɗaɗawa iyayenka da kake yi, ko kuma addu'a da kake sababin kyautatawa iyayenka ne, ko ka sani ko baka sani ba. Wani kuma da yawa idan baka yi hakan ba, kuma da yawa matsalolin da kake samu na rayuwa da shiga halin ƙaƙani kayi da kiɗimewa a rayuwa da walaƙanta, sababin ne, ko ka gane ko baka gane ba. Don ya zo a hadisi isnani, abubuwa guda biyu Allah ba barin sakamakon su sai an je lahira. Tun a nan duniya Ubangiji ta'ala yake fara sakayyansu kafin a je lahira, shine zalunci da cutar da iyaye. Duk mutumin da yake azzalimi, to Allah ba sai ya bari ya je lahira ne yake fara ɗanɗana masa kuɗansa ba, tun a nan duniya. Kai ko ka gane ko baka gane ba, Yana cikin wasu matsaloli, yana da tashin hankali da shiga wani hali na ƙaƙani kaye tun a nan duniya. In dai azzalumi ne, Allah zai iya masa talala zuwa wani lokacin, amma kafin ya bar duniya sai Allah ya walakanta shi. Inna Allah la yumli lizzalimi hatta idza akhadhahu lam yuflitu. Allah yakan jinkirta wa azzalumi ya bashi yayi ta yin abu, amma ran da ya kama shi fa ba zai kubuce masa ba. Ran da ya kama shi ba zai kawo sayubla bi zalimi. Duk wani taimako, taimakon Allah yana sama da shi. Duk wani ƙarfi, ƙarfin Allah yana sama da shi. Babu wani jarrabe shi da azzalumai ƴan uwansa. Sai kaga wani kuma ya zo ya zalunce shi, shi ma an rama masa. Allah ya jarrabe shi da wani azzalumi ya shi hana shi sakat, ya shiga cikin damuwa da tashin hankali. To haka nan sabawa iyaye, uququl walidain, wato cutar da iyaye. Ma tun a nan duniya Allah bai zai ƙyale ka ba, sai ya nuna maka matsayinka. Rayuwan ta yin albarka, kayi kayi komin wadatanka, kuma rayuwan ba za ta yi albarka ba da sababin baka kyautatawa iyayenka ba ne. A sai ko don maslahan kanka ya kamata ka riƙe iyayenka da muhimmanci, ya kamata ka kyautata musu, tare da cewa kuma wajibi ne Ubangiji ta'ala ya wajabta maka wannan. To wanda ya musu da kyautata musu ya sa mutum zai yi wani abu na aikin lada sannan ya ce ya ba iyayensa, sawa'un waƙafin ne kamar masallacin, abu ne da za ka yi shi wato na aikin lada, Ubangiji ta'ala ya kai masa ladan ko ya kai mata lada. Masallaci wuri ne na wanda babu wani wuri da aka keɓance wanda za a ce wannan ibada zalla ake yi sai masallaci. In makaranta ne ma za ga ana wasu abubuwan tsalle-tsalle da waye-waye kafin karatu ko bayan karatu, amma masallaci duk wanda ya shiga ya san cewa wuri ne na bautan Allah subhanahu wataala, ya san wuri ne maɗaukaki, wuri ne wanda ake girmama Ubangiji subhanahu wataala a ciki, kuma masu raya shi Allah ta'ala musu shaida da imani. Innama ya'muru masajid Allah, ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi, hadisin Bukhari da Muslim. Cikin mutane guda bakwai wanda Allah ta'ala ya ce zai sa su a inuwan al'arshi ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwan, akwai wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci. In ya bar masallacin ma to zai dawo sallan azan. Idan an je tashin alkiyama za a shiga wani hali na baƙin ciki da zafin rana da gumi, kowa gumi yana gudu gwargwadon ayyukansa, wani wani ƙwabrinsa, wani gwiwansa, wani ƙugunsa, wani har wuyansa, wani har bakinsa. Wa minhum man aljama wal arqu iljaman. An kusanto da rana bata wuce mil 1 tsakaninta da kan mutum ba. To cikin ba zo an yi hisabin ba, to shi kuma yana nan a ƙarƙashin inuwan al'arshi, bai ma san ana ranan ba, bai sani ba. Duk wannan tashin hankalin ba a cikinsa. Me yasa? Saboda ya allaka zuciyarsa da masallaci, yana ibada a masallaci, ana ganinsa a masallaci. Wannan shine ya bashi wannan dama. Wani abu ne ake a masallaci? Sallah, wanda sallan nan ita ce azamul ibada da take shaida na zahiri da take nuna wani musulmi ne, wani musulmi ne. Domin imaninka da ke cikin zuciyanka ba wanda zai iya tsagawa ya gane na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba. Munafuki ma ya zo ya ce ya yi imani bayan da ka iya, baka yi zaka ce ƙarya yake ba, domin baka tsaga zuciyansa ka gani. Sallah in dai mutum baya yin ta to za a gane, in yana yin ta kuma za a gane. To duk mai zuwa masallaci yana sallah baka da hujjar da zaka ce ba mumini ba ne, sai dai in shi ya gaya maka. Ranar juma'a ya je masallaci, kaga wannan. Amma zuwa masallaci shaida ne na imani. Ya zo a hadisi isnadin sa bai inganta ba, isnadi da'if, yana cewa idza ra'aytumur rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil iman. Idan kuka ga mutum yana yawan zuwa masallaci da ana ibada da shi a masallaci, to ku masa shaida yana da imani. Saboda ya dace da wancan hadisin wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. To idan aka ce a unguwarku ba masallaci ko a garinku ba masallaci, ina zaka je? Ina zaka samu wannan falala? So ibada sallah ita ce babban abun da ake yi. Ne wanda duk musulmi idan ya tashi, in dai musulmi ne a gidansu ya samu ana yin ta.
Su ruku'u, sujjada da sauransu, zaman tahiyya, da in dai kai wayo kawai kaga ana yi ne kawai kai ma ka zo kana yi, ba zauna da kai aka koya maka ba. Sai dai kawai a koya maka matsayin su, abu kaza wajibi ne, farilla ne, abu kaza yana ɓata sallah, abu kaza dole ne sai ka same shi a sallanka. Amma ba wai a ce komai da komai na sallah an koya maka ba, sai dai in yau mutum ya shiga musulunci kuma yana rayuwa a garuruwan da babu musulunci. Shi yasa manzo sama ya ce al'ahdu allazi bainana wa bainahum as-salah, al'ahdu allazi bainana wa bainahum as-salah, wa man tarakaha faqad. Su riƙe sallah. Duk wanda ya bar sallah ya kafurta. Duk wanda ya bar sallah. Sabon maza su suka ce ba abun da suke ganin barin sa kafurci ne daga cikin ayyuka na ibada sai sallah. Daga cikin ayyuka na imani. To in baka sallah menene yake nuna kai musulmi ne? To sallan nan ita ce ƙarfin imaninka, ita ce mafi mahimmancin. Ai daga tauhidi sai sallah. Shekara 10 manzalarsa sama yana kiran mutane zuwa ga kalmar la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shekara 10 tun daga lokacin masa da ya al-mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujuza fahjur. Yake kiran mutane zuwa ga tauhidi. Har shekara ta akai shekara 10 duk suke tabbatar da Ubangiji subhanahu wataala shi kaɗai ne, shine mahalicin sammai da ƙasai, kuma shi ya cancanci abu. Bayan shekara 10 manzo sama yayi Isra'i da Mi'raji, a nan ne aka je aka bashi sallah, aka farlanta sallah guda 50. Ya dawo wajen Annabi Musa ya ce masa a ƙarshe ya ce ko rage ba zai iya komawa ya nemi rage ba akan 5 ɗin nan. Ubangiji ta lace na zartar da ita 5 ɗin, ba zan rage ba, ba zan ƙara ba, amma ladanta kuma na ladan sallah 50 ne. Kowace sallah ɗaya tana da ladan sallah 10. Man ja'a bil hasanati asharu amsalha. So da haka ka zo da aikin kyakkyawan aiki guda ɗaya, za a ninka maka 10. Da aka farlanta ta sai sallah tun ana maka bayi hijira, sai da aka yi shekara 3 aka shiga na 4 sannan aka wajabta zakka, sallah kawai. Sannan aka wajabta azumi a wannan shekara bayan hijira da shekara 1. Sannan daga baya kuma hijira ta yi shekara 9 sannan aka farlanta aikin hajji. So kaga wannan ya kamata mu riƙe shi da muhimmanci. Menene yake nuna ka ɗauki sallah da muhimmanci? Shine ka san hukunce hukuncen sallah. Allah yake son a yi ta yadda manzon Allah sa sama ya koyar da ita. Domin manzon sama ya koya wa sahabi, ya yi karatu, ya yi ruku'u, ya sauko, ya yi sujjada, duk sun ga yadda ya yi. Sai kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. Domin dama da yi hakan din don su gani a aikace, sai ce inna ma fa'altu hadha li ta'tammu bi wa li ta'lamu salati. Na yi haka ne don ku yi koyi da ni kuma ku san irin yadda nake sallah. To ya manzo sun yake sallah shine abu. So da haka sai kai ƙoƙarin ka gyara sallah din, kada ya zama kana yin ta ne kawai kamar yadda kaga mutane suke. A ka san hukunce menene zai bata maka sallan ka. Domin to sauran ayyukan ka fa suna da matsala ko an je lahira. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah, fa in wujidat tammatan qubilat wasairu amalihi wa in wujidat naqisatan ruddat wasairu amalihi. Farko abin da za a maka hisabi a kansa shine sallah. Idan an ta cika shikenan za a karɓe ta, sauran ayyukan ma a duba a karɓa. In ko bata cika ba to za a mayar maka da kaga dole ka dage. Sai dai in kai iya ƙoƙarinka to na filfilin da kake yi kuma zai cika ta maka sallan farillan. Allah ta'ala zai ce wa mala'iku unzuru li abdi hallahu min nawafil, ku duba bawa na yana da nafilfili, idan akwai sai a ce to a cika ta masa sallan farillan. To nan ne fa sai a duba zakkanka, in akwai dan matsala kana sadaka a cika ta maka. A duba azuminka akwai matsala nafila kai na tadawwu'i sai a cika ta maka na farillan. A duba aikin hajjinka akwai matsala, a ai ka jejje daga baya, in ma akwai matsala sai a cika ta maka. A abun da ya shafi ibada, kamar yanda a laifuffuka ba abun da ake fara hisabi a kansa sai zudda jini. Zudda jini awwalu ma yuqda bainan nas fi dima. Shi kuma a laifuffukan da za a yi wa ɗan adam to zudda jini don shine babba. Idan ka zudda jini laifin da babu sama da shi shine ka kashe shi, ka sassare shi. Shi yasa Sayyidina Umar har wasiƙa yake aikawa gwamnoninsa, inna ahamma amrakum indi, inna ahamma amrikum indi as-salah, faman hafizaha fa huwa bima siwaha ahfaz, wa man dayya'aha fa huwa bima. Gwamnoninsa ya ce ni abinda daga cikin ayyukan da nake son ku mi, ko ayyukan da suka fi kowanne mai, Ko jiha kaza, shine kula da sallan talakawa. Talaka na sallah ko baya sallah, wannan shine. Don duk wanda ya kiyaye sallah, to sauran abubuwan ma zai kiyaye. Wanda ko ya tozartar da sallah, ya walakanta ta, to sauran ayyukansa ma gaba ɗaya zai iya walaka, komai ma zai iya walakantawa. Kaga wannan aikin shugabanni ne, shugaba ya kula maka da rayuwanka. Amma yanzu an ɗauki shugabancin shine kawai a kula da rayuwa, maslahar rayuwa. In jawabi shugaba zo yi, za ka ji maganan ta kaza. To addinin mu fa, addinin mu fa baka kula da shi ba, baka kula da shi ba. Kuma duk ta'addancin da ake samu a duniyan nan, wallahi da sababin rashin riƙe addini ne. Ai musulunci ya hana ta'addanci, kuma ya tsawatar, ya faɗi haɗarin ta'addanci ɗin da ɓarnan da ake yi da kai sallan nan in dai aka riƙe, to ba za a samu mai ɓarna ba. Don Ubangiji ta'ala ce inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sallah tana hana alfasha da munanan ayyuka. Shikenan an gama. Inda za a kula da sallan, duk wasu fasikanci baraka, munanan ayyuka na ta'addanci da rashin zaman lafiya da zalunci da kidnapping da fashi da makami da zudda jinin jama'a ba gaira ba dalili da ƙwace dukiyoyin mutane, duk zaka nema ka rasa in dai sallah ta yi kyau. Kuma shugabanni dole su tsaya akan wannan. Wai mutane suna son gyaran al'umma, amma kuma ba ta hanyar addini za a gyara su ma, ta hanyar dokoki. Ai addinin ka shine wanda zai iya hana ka abin da bai kamata ka yi ba. Kuma duk wata doka da za ka sa, ai in kana nan ne za a ji tsoronka, ko in ka sa mata tsaro, to akwai inda babu masu tsaron. Amma in ka sa mutum imani a zuciyarsa da tsoron Allah, duk inda yake ya san Ubangiji ta'ala yana ganin sa. Illa haythu ma kunta. Yana muraqaba, inna Allah ya san inna Allah kana alaikum raqiba. Allah so addinin sa addancin ya hana shi sabon Allah. To da za a tsaya sallan nan a gyara ta, a yi ta yadda ya kamata, wallahi barna da yawa za a rage. Ba sai an tsaya ana cewa wani ka daina kaza ba. To yanzu masu tsoron Allah da ba sa yin barnan, wani ne ya zo ya tsaya a kansu da bindiga ko da takobi ko da bulala, ya ce dole sai sun wani kar ka yi sata, binka ake da bulala, kar ka zudda jinin wani, kar ka ƙwace wani dukiyansa, kar ka yi zina. Wani ne yake binka da takobi ko da binka. Mu tarbiya ta addinin musulunci, duk wayannan barnan za a neme su a rasa su. To amma wace irin sallah ce take hana alfasha da munanan ayyuka? Ita ce sallan da aka yi ta tsakani da Allah da khushu'i a ciki, irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'ummarsa. Ba wai sallah kawai kai kana yin ta kila ma don kar a ce ba, kana yin ta hankalinka na wani wuri, kana yin ta fa kawai, wannan ba ita ne muhimmiya a wurinka ba. Akwai abun da ya fi shi. Kana ga sallan nan za ta ɓata maka lokaci, bari kai maza maza kai kawai ka tafi abun. To irin wannan sallan babu khushu'i a ciki. Sallan daga azabar Allah take sa ya samu rahamar Ubangiji subhanahu wataala, ita ce sallan da akwai khushu'i a ciki, sallan da akwai kankan da kai a cikinta, akwai kula da dokokinta. Ubangiji ta'ala ya ce qad aflaha almu'minun, mu'minai sun fawzu bil matlubi wan najatu min al marhub. Wato ka rabbanta da abin da kake nema, ka tsira daga abin da kake tsoro, shine rabo. Sai aka ce to mu'minai sun samu rabo, to suwaye? Ubangiji ta'ala ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda suke da khushu'i a cikin sallansu. Menene khushu'in? Shine lokacin da kake sallah sai ka ji wani kankan da kai ya zo maka, wani tawazu, ka ji Allahu akbar, Allah shine mafi girma, to duk wani abu kuma yayi ƙasa sai ubangijin subhanahu wataala. Sannan a lokacin tunanin sallan shine a gabanka, da tunanin lahiranka, da cewa kana ganawa ne da Ubangiji subhanahu wataala, sallan kawai ita ce a gabanka. To irin wannan sallan in kana yin ta za ta hana ka alfasha da ayyuka. To kuma kai ne cikin mumine wanda suke samun rabon. Sai ka kiyaye, kuma idan kana yin ta a hakan sai ka kiyaye ta. Shi yasa a can gaba ya ce wa sallolin su din kana yin ta yanda Allah yake so, sannan kuma kana kiyaye ta. Amma idan kana yin wasu abubuwa da za su ɗauke maka hankali, to shedan yana fisgan sallan ka ne. Daga ciki akwai wato mutum ya tsaya a wurin yin sallan ba irin tsayuwan sallah ba. Asma ya hana ikhtisar a cikin sallah. Shine mutum idan ya tsaya sai ya riƙe nan yayi haka da hannunsa a ƙugun, ka sake hannunka sai ka zo ƙugunka haka, ka riƙe ƙugunka da hannayenka guda biyu a gefe da gefe. To irin wannan kaga ba wai tsayuwa ne na tawazu'u, na kankan da kai a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa maza su ya hana. Sannan daga ciki akwai Kana sallah kana kallon dama, kana kallon hagu, duk wani motsin da ka ji wai kana waiwayawa ka kalli mene ne. To kaga yanzu hankalinka baya jikinka a sallah. Sallah kan ya yake ne, me hukuncin sa? Yace innama huwa ikhtilasun yaxtalisu shaytanu min salatil mar'i. Wani faucewa ne shaytan yake faucewa daga sallan mutum. Kamar kana riƙe da yan kuɗin ka ne, wani ya zo ya fisge su kawai, ko wayarka dan shida zo ya fisge ta. To haka ake fisge sallanka, ana ta fisge ta. Shi yasa ya zo a hadisi, mutum yakan yi sallah ba yi da komai a sallan sai nusufin ta, rabin ta, rabin ne cikin huɗu, wani khumusi kashi ɗaya cikin biyar, kai har sudusi kashi ɗaya cikin shida zai tsira da shi. Kashi biyar ɗin gaba ɗaya shaidan ya fauce masa, ya bar wa shaidan. So kaga mutum sai ya dinga kula da wannan. Don waiwaye ai nuna kawai akwai wani abu ne da yake ranka, ba sallan ne gaba ɗaya take ranka ba. Akwai abin da kake kula da shi, akwai wani tunani a ranka, ka waiwaya nan, kai nan, kai nan. In mutum ya hango kamar ga kamar ba sallah kake yi ba. To kaga babu khushu'i, irin wannan sallan ba za ta yi tasiri a zuciyanka ba. To haka nan akwai wasu hai'a na sallah, wasu siffofi da za ka yi a sallah wanda ba haka manzala sama ya koyar ba, sai su ba da wani ma'ana daban, kaman wasa kake ko wani abu. Wani yana cewa idza nahnu qumna lis-salati fa innana nuhina anil ityani fiha bi sab'atin: buruku ba'irin waltifatun kathalabin wa naqru ghurabin fi sujudil faridati wa iqya'u kalbin aw ka bas'i zira'ihi wa aznabu tahiyyati. Yace idan muka tashi za mu yi sallah, an hana mu abubuwa guda bakwai. Tsarki kai abubuwa guda bakwai. Akwai buruku ba'irin, shine durƙuso irin na raƙumi, ka kai gwiwanka kafin hannayenka su tafi. Me kake kallo? Sai ka taka kana daga tsaye haka, kana zamewa, gwiwanka na tafiya, kana tsaye haka, sannan sai hannayenka su tafi ƙasa. So wannan ba a son sa a sallah, hannayenka ya tafi. Manzo sun ce wal yadha yadayhi qabla rukufa ce ta me? Ta dabba, siffa ce ta raƙumi. Duk siffan dabbobi Allah ya hana mu yi a Qur'ani, abin a sallah. Shari'a ta hana mu yi su a sallah. Irin wannan durƙuson na raƙumi ne, to kai raƙumi ne? Aka ce kai irin na mutum, hannayenka su je ƙasa kafin gwiwoyinka. Sannan sai waiwaye, sai ce waltifatin kafa alabin, waiwaye kamar dila. Dila shine yana tafiya saboda wayon sai waiwaya nan ya waiwaya nan, wai kada wani abu ya biyo bayansa. To idan kana sallah kana waiwaye, ka zama kamar dila, shi ma siffa ce ta dabba. Sai za ka yi da siffanta ka da dila? Ko ma ba a waiwaye kake yi ba, ai ko ba sallah nan, shi ma kuskure ne a sallah, wanda kuma yakan cire wa sallah wato khushu, abin ruhinta. Sannan kuma sai naqrun ghurabin, wato ƙoton kurciya kawai za mu ce kaka, amma dai kurciyan shi yafi. Kurciya idan zai ci abu za ka cup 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 haka yake ɗauka. Kurciya ba kaza in za ta yi cap cap cap. To an hana wannan a sallah. Mene a lokacin tahiya kana kai goshinka ka ɗago, kana Allahu akbar Allah, da ka kai sai ka ɗago. To ina ka samu nitsuwa? Sujjadan da shi ne wuri mafi mahimmanci a sallah, inda ka fi kusa da Ubangiji subhanahu wataala, amma kana kai goshinka ka ɗago sai ka ce kurciya ko kuma kaza. To yaushe ka samu ainihin ruhin sallan da jin daɗin sallan? Shine babu kamar lokacin da yake sujjada. Shi yasa ya ce fa akthiru fihi du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Ku yawaita addu'a cikin sujjada, kun cancanci a amsa muku, don babu kaskantar da kai da yafi sujjada, kuma babu inda ka fi kusa da Allah kamar lokacin da kake sujjada. Manzo sun ya ce ka dage da addu'a wannan lokacin, ka cancanci a amsa maka. To kana kai goshinka sai ka dago, sai ka ce kan wuta ka ajiye goshinka, kuma nan ne ruhin sallan, nan ne inda zaka ji kana roƙe shi a wajen. To sai ka dinga kup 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 kup. To wannan kup din naka idan har yayi yawa sallan ka ma bata, in yayi sauri da yawa sallan ka ma Allah bai karɓa ba sallan ka, domin baka yi wani abun nan dadewa kaɗan ba, kawai nan ma ka ɗago, baka samu ruhin sallan ka. Ai wani ya zo ya yi sallah a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi irin wannan sallan babu nitsuwa, yana ruku'u ya ɗago, yana kai goshinsa sai ya ɗago. Manzon sama bai ce masa komai ba, don wanda yake sallah ba a masa magana ko in ka masa magana ma ya riga ya yi barnan da ya ba. Sai da ya sai ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma kai sallah ba kai sallah ba fa, to kuma kai sallah. Sai je sakin irin wannan sallan kub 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 kub. Manzo sun ya ce koma kai sallah ba kai sallah ba. Ya sake komawa na uku yayi irin wannan sallan. Allazi ba'athaka bil haqqi la uhsinu ghayraha.
Na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, wallahi ni ban iya wata sallah da tafi wannan ba, iya irin sallan da na iya kenan. Fa'allimni, koya mini ya Rasulullah ya ake sallah. Shikenan, idan ka ce, idan baka iya ba ka ce a koya maka, to ka cancanci shirya. Jahilci ka ce ai kai ba wanda zai gyara maka, tun ba haife ka ba muke sallah, tun ba haife ka, wani ce tun ba haifi babanka ba yake sallah. A to ai ba nan ba ne, ai sallan daidai kake yin ta ko ba daidai ba? Sai manzo sun ce masa idan ka tashi za ka yi sallah, kai cika alwala, alwala cikakkiya, kar ka yi ta facal facal ita ma illa, sannan kai kabbara, sannan ka karanta abin da ya sauka na alqur'ani, shine Fatiha da sura, sannan kai ruku'u, thumma hatta tatma'inna raki'an, kai ruku'u har sai ka nitsu kana mai ruku'u. Kar wato in kai ruku'un kar ka dago sai ka ji ka nitsu a cikin ka dago kuma sai ka daidaita kana tsaye kafin ka tafi sujjada. Sun masjud hatta tatma'inna sajidan, kai sujjada, kar ka dago daga sujjadan sai ka nitsu a cikin sujjada. To wanda yana kai goshin sa ya dago ya sallan sa irin wancan wanda maza su ma ce masa ka koma kai sallah ba kai sallah ba don ba sai ka nitsu. Wa tumaniyatu fi arkani salah, nitsuwa a rukunin sallah wajibi ne. To amma mutum ya tambaya ma meye nitsuwan ma, fassaran kawai ake bi fa. Wali itidalu da daidaituwa, wa tumaninatu da nitsuwa, shikenan. Baka san meye daidaituwan ba, baka san kuma menene nitsuwan ba, kawai ka riƙe fassara ka tafi. To ta ya zaka gyara sallanka? Shi yasa halarin ma kana buƙatan ka sake karanta shi inda za maka bayani sosai. Menene daidaituwa? Daidaituwa shine idan ka tsaya, ka tsaya cak lokacin da kake karanta Fatiha. Kada ka karkace dama ko ka karkace hagu ko ka ɗan yi gaba ko ka koma baya, cat ka tsaya. Haka nan lokacin da ka ɗago daga ruku'u shi ma a ganka cat ka tsaya a tsaye, ba ka tankura ƙafa ɗaya ƙafa ɗaya ta karkace haka ba, ko kaman za ka sunkuya ba. Ka ɗago baka gama ɗagowa ba, ka ga baka daidaita ba kenan. Sai ka samu wannan ruku'un ka yayi. Sannan a ruku'u aka ce ka nitsu, a sujjada aka ce ka nitsu. Me ma'anan ka nitsu? Idan kai sujjada ruku'u kar ka ɗago, kowace gaba a jikinka sai ta nitsu. Kar ka ɗago, kowace gaba sai ta nitsu. Me ma'anan ta nitsu? Yanzu idan kai ruku'u haka kana yi sai ka ɗago, ai yanda ka da ka sunkuyan nan gabanka da ka sunkuya da su, ka motsa su sun je kuma ka sake dawo da su, kaga ba su huta ba kenan. To haka nan sujjada kana kaiwa ka ɗago, ai gabankan ba su huta ba. Da kai sujjada da sunna su ɗan huta kafin ka ɗago. Gabanka da kai sujjada da su ka naɗe wannan ka tonkura wannan, to idan kai ruku'un su ɗan su huta, shine nitsuwan, su huta sannan sai ka ɗago. Haka nan na sujjada, wannan shine nitsuwa. In ka zo ka zauna a zama ma na tsakanin sujjada da sujjada, sai wa'annan gaban sun nitsu, kowace gaba ta daidaita ta nitsu, sannan sai ka tafi su. Idan sallanka baka da sallah. Amma tasbihin da ake a ciki wannan ba wajibi ba ne, mustahabi ne. Ko baka yi tasbihin ba dole ka nitsu, ko gwargwado yana za a yi tasbihi guda uku: subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. In ka samu wannan ka nitsuwa ruku'u. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, wa sujjadanka. Gifirli rabbi gifirli rabbi gifirli, ka nitsu a zamanka. To wannan nitsuwan dole mu fahimce ta, rukuni ne kuma wajibi ne a sallah ka karanta. To ba a son kai koton kurciya a sallanka. Wani ya zo kawai cikin yan minti ɗaya biyu ko ya gama sallansa, Allahu akbar, sami Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To wannan karantarwa ya riga ya shigo cikin al'umma, ya kamata a daina irin wannan sallah. Manzon sama ba haka ya karantar da ita ba. Sannan haka nan an hana tsuguno irin na kare. Wato shine ka zauna da duwawunka guda biyu in ka zo zaman sallah, sai ka fidda ƙafafuwanka gefe da gefe. Duwawunka biyu suna ƙasa, amma ƙafafuwanka kuma ka bullo da su gefe da gefe, irin yadda kare dai yake zama. To wannan ba siffa ce ta sallah ba, ba tawazu a cikinsa. Wannan siffa ce ta dabba, ta dabba, kare ne yake irin wannan. Ko kuma basdu zira'i, idan ka zo sujjadan sai ka shimfiɗa zira'inka haka, sai ka shimfiɗa daga gwiwan hannunka har zuwa ƙarshen nan yana shimfiɗe akan ƙasa. Wannan kare ne yake irin wannan. Sai kar ka shimfiɗa zira'inka yadda kare yake shimfiɗawa, in bisaɗil khad. Idan kai haka to wannan ka fito a siffan sujadan dabba ne ba irin na mutum ba. Sai ka ɗaga ya zama tafin hannunka ne kawai a ƙasa kuma santan kunninka. To haka nan Aznabu khailin, abun nan wato shine lokacin da kake tahiya ka dinga wasa da yan hannayenka, kana ta wani haka haka yake ta karkada abun nan ɗinsa, karkada bindinsa, to kar ka yi haka. Amma lokacin da kake tahiya din ana son ka miƙe yatsanka haka kuma ka dinga motsa ta. Wannan kan sunna ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk mazhabobin nan sun tafi aka da gefe haka ko sama da ƙasa, wannan maza sun yayi. To kaga wannan sunna. Amma haka ka dinga yin haka yatsunka duk kana ta karkada su, to wannan kayi kama da doki mai karkada jelansa. So ba buƙatan wannan a cikin wayannan abubuwan duka, saboda suna fidda kai daga kamanni na sallah wanda akwai nutsuwa a cikinta, wanda akwai khushu'i a ciki, shi yasa aka hana ka su. Saboda haka sai ka kiyaye kai sallan ka yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara ai sallah din. So ni na kama ba wuce minti 15 ba, kuma nuna mini na yi awa ɗaya, dole zan tsaya a nan insha Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi, wanda ya gina wannan masallacin Allah ya saka masa da alkhairi. Mutanen anguwa, an gina muku wurin ibada a wannan waje da sallah da karatun alkur'ani da ambaton Ubangiji subhanahu wataala, sannan kuma da kula da tsaftan masallaci ta yadda zai zamana kowa zai yi sha'awansa. Shi tsaftan masallaci ba na mutum ɗaya ba ne, kar ka ce sai ladi. Kai ma duk lokacin da ka shigo ka ga masallaci akwai dotti, ka cire wannan dotti. In shara ne ka sha baka tana share masallaci ta rasu, sabai suka ga ba sai sun tada manzala sallama wato daga bacci ba, suka je suka bunne ta da daddare. Manzala sallama da ya farka aka ba shi labari, ya ce ya kuka yi haka? Suka ce ai saboda kar mu tashe ka daga bacci. Manzala sallama ya nuna musu ai matsayin ta ya wuce yadda suke tamani, ya ce a tafi kabarin, ya tafi da sahabbansa har kan kabarin ya sake mata sallah, saboda tana sharan masallaci. Ya kamata kai ma ka zama daga cikin masu share masallacin, ba wani ne kawai zai share, da tsaftace shi da fesa masa turare da duk abin da masallacin yake buƙata. Saboda duk wanda zai ibada ya zo ya zauna a wajen ya yi ibadansa a cikin nishaɗi da kwanciyar hankali, ya zama masallacin ya fi masa ma gidansa wato nitsuwa. Kaga zai ibadansa yanda yake so. Idan an taimaka haka sai kaga an daɗe masallacin yana nan da tsaftansa, yana nan kamar sabo, ana marmarinsa. Ubangiji ta Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Allahi wa barakatuh.
A shiga masallaci a share wasu ma lada ɗin, amma sai ga kore su al'adar ta kore wasu ma kawai sai ga mace ta zo ya zama kamar canfi ne shigan mace masallaci. To irin wannan nake so a ja hankali ga kuma akwai mata da suke so su samu hidima na masallaci.
Ya ce ga hadisin da aka kawo da cewa wata mata tana sharan masallaci kuma har ta samu falala da matsayi har wanda maza sun ya je mata sallah a kabarinta. To amma mu al'adar mu a nan kaman yana hana mata sha bai kama za. To yana da kyau mace ta dinga kamar irin bayan isha haka an gama fita za a rufe masallaci, share ta shashare ta shashare ta rufe, ba wani abu, mijinta kila ya tsaya a gefe ko kuma wasu 'ya'yanta don ta samu wannan falalan. Ko kuma bayan sallan asuba da sassafe irin lokacin an gama fita haka da ko da ɗan hantsi haka, babu laifi ta zo ta share wannan masallacin. Idan ta share za ta samu ta ma, saboda galibi mata ma sun fi maza iya shara. Sai ka ga limamin masallacin matarsa ita take sharan masallaci. Saboda haka idan an yi liman kullum to ka inda za ta dinga in mamanka ne ma in wata yafe ka tsara ba insha Allah. Na'am. Kuma salam.
Malam, kamar yadda idan mahaifiya ko mahaifi ya yi masa wani.
Eh, maganan waƙafi Yace in mutum ya to idan kuma suna raye gina musu ka tsaya cikin wannan kuɗin, kai ne mai so blog mai waye, an gina masallacin, to sai ya zama ita ce ta gina masallacin, ita ce mai masallaci. Shikenan ta yi wa kanta sadaqatul jariya da kuɗin da ka ware na gina wannan masallacin ka bata, ko kuɗi da ka ware ka bata wanda za su iya gina masallaci, ta gina masallaci da kanta. To haka nan idan abin idan kuma tare su ne, kaga wannan ka gina ne, sai ka ce wannan kuma waƙafi ne ka bayar don ladan ya dinga zuwa mata, sai ka ce ka ba da shi waƙafi wa mahaifinka ko mahaifiyarka. Na
Idan har ka bata za ta ce kai ba ni kuɗin kawai.
wayan ka bata za ta ce kai ba ni kuɗin kawai akwai wanda zan yi da su, ba sai ka bata ba. Ai kaga tunda baka wadatar da ita ba, masallaci za ka yi mata, gara ka bata ta dan ta dan samu karɓi kuɗi ba. To saboda haka yana da wuya haka ya faru, sai dai in dama baka mata kuma tana da buƙatu da nata da wasu ƴan uwanta sun shiga wani hali ni kuɗin. Amma in dai ana yi mata babu matsala, ba ta da wani matsalar rayuwa, wadatanka ya kai ka gina mata masallaci kuma kana kyauta mata, ba yanda za a yi ta ce ta fasa a ci ta ce a bata wannan kuɗi. Amma in har ya mun ya kai ga haka kuma sai ka mutan ya fi wannan masallaci ɗin, sai ka bata ta yi wannan. Na'am. Sai la. Eh. Eh. Yace maganar tahiyya da nace sunna ne mutum ya dinga karkada yatsansa, ya ce in mutum ya tsaida da yatsan haka bai motsa ta ba, sallansa yayi, sallansa ta yi ta ba, ko kuma ka dinga motsa ta, kowanne ya zo a hadisi. Har ma mai risala Ibnu Abi Zaid yake cewa idan ka miƙe ta haka to wannan wato kana cewa Allah ɗaya ne, haka haka yatsan take nufi. In kuma kana kaɗa ta haka to guduma ne na dukan shaiɗan, wato kana kore shaiɗan ne, kamar kana dukan shaiɗan ne. Wallahu alam. Na'am. Wa alaikum assalam. Eh, ya ce na ce mutum zai iya yin aiki na ibada Allah ya kai wa iyayensa ladan, shin dukkan nau'i na ibada ko akwai wasu keɓantattu? Dukkan nau'i na ibada, da sallah, da azumi, da zikiri, da aikin haji, da umra, da sadaka, dukkaninsu a bisa zance mafi inganci. Akwai malamai da suka keɓance sai addu'a da aikin haji da umra, wasu sun keɓance iya wa'innan, wasu malaman kuma suka ce ba lalle sai wa'innan ba. Kowai in ne yau babana aikin haji ko umra yayi, ya ce hujja an abika wa atamir, ka musu yayi. To addu'a kuma dama ya riga ya karantar da shi. Sannan abin da ya shafi abun nan sadaka, shi ma wannan abin da tace ba mahaifiyanta yayi bakance zai abu kaza, abin nan ta rasu ba ta yi ba, in yi manzo sama ya ce ki je ki yi, inda ana bin ta bashi zaki biya mata, eh zan biya mata, to shikenan ki je ki yi. Kaga wannan duka akwai. To idan muka zo kan azumi kuma akwai man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyu, duk wanda ya rasu ana bin dan uwansa bashi, ana bin sa bashi, to ƴan uwansa su biya masa. Kaga in sun biya masa za a kai masa ladan ne, za a kai masa ladan ne, shi yasa aka ce a biya masa, kamar aikin haji da umra. To haka nan karatun Qur'ani ya shiga, zikiri ya shiga, sallah ta shiga, duk wani nau'i na ibada. Waɗanda suka ce sauran ibadun ba za su shiga ba sun kafa hujja da waccar ayan wa laysa lil insani illa ma sa'a, ana ba mutum ladan abunda yayi aiki da shi ne, ladan abunda ya aiki lada ba. Ayan abunda take nufi wani bai zai je aiki don kansa kai kuma a ɗauki ladan a baka ba, amma in yayi don kai bayan ka rasu saboda ya baka ladan yayi, haƙƙinsa ne ya ɗau ladan ya iyayensa aikin haji, kuma kowa ya yarda da wannan. Kaga kai aikin amma kuma ka ba su ladan ne, ladan zai je musu. Sheku Isa Ibn Taymiyya na sha faɗa dalilai 50 ya kawo akan cewa kowane aikin lada kai zai je wa iyayenka ko wani mamacinka. Dalilai guda 50. Akwai wanda ya littafi guda Intifa'ul Ahya'i Intifa'ul Mauta bi Sa'il Ahya, sunan littafin kenan. Wato amfanuwan matattu da ayyukan rayayyu, matattu da ayyukan rayayyu, duk ya kama ganin Sheku Isa Ibn Taymiyya da Sheku Isa Ibn Qayyim ya zuba a cikin wannan littafin da dalilansu da komai da komai. Wannan yana daga cikin littafin da na karanta shi daga farkon sa har ƙarshen sa tun ina Madina sake. Na'am. Sai kuma matsala ta biyu shine akwai wanda suke ganin wai sai ɗanka ne kawai in yayi maka wani aiki na gari Aikin ladan zai je masa. To wannan ma ba haka ba ne, saboda manzon sun ya ce aw waladin salihin ya da'u lahu, da na gari da zai masa addu'a. Ai abin da yasa aka shi yafi kusa da kai, wanda idan akwai wanda zai tausaya maka a rayuwanka ta lahira, to ɗanka ya kamata a ce yana. Amma abin da yake nuna ko ba ɗa kawai ba, saboda wancan hadisin da ya ce man mata wa alaihi siyamu sama anhu waliyuhu, aka ce waliyinsa ya masa azumin, to waliyinsa kuma ai ba ɗansa ne kawai waliyinsa ba, duk sauran ƴan uwansa ka kawai ba. Na'am, waye ne a can wani yaro
A kusa
ta kama zo kansa.
A farko sujada akwai alamomi da yake cikin Qur'ani na in ka zo wurin za ka yi sujada. Shin akwai wani addu'ar da ake yi? Sannan tambaya ta biyu.
Tambayarsa ta farko shine akwai wasu alamu, ya ce to idan mutum ya sujjada akwai abin da zai faɗa ne? Eh, manzo sama ya koyar sajada wajhihi allazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan shine abin zaka karanta. Akwai ƙarin Allahumma taqabbalha minni taka kama taqabbalta min abdika Dawud, wanda ana shakkan ingancin sa, amma wace ya inganta. In baka iya wancan din ba ma kawai kai irin tasbihin da ake yi a duniya da lahira. Me tambayan ka na biyu?
Akwai aya da yake cikin suratul Yasin da yake cewa in arsalna ilayhim ithnain fakazzabuhuma fa'azzazna bi thalith. To waɗansu annabawa ne su?
Na'am.
In arsalna ilayhim.
A wannan galibin zahirin wannan kissan ba wasu wani annabi ne. Maganan ir arsalna ilaihim, me aya ma?
In arsalna ilayhim.
Il arsalna ilaihim, wani annabi ne ya tura, ba wai annabawa ne, yana tambayan wani annabawa ne wa'annan. Wani annabi ne ya tura wasu su je su yi wa'azi wa wasu, sai ya aika mutum biyu, sai ya ƙara musu da mutum uku, sai suka ƙaryata wa'annan, wato wa'annan mutane. Saboda haka annabi ne ya tura da'awa a je a yi kamar yadda manzo sama ya kan sahabbansa, amma ba wai wa'annan guda uku. Alaikum assalam.
Ka yi bayani akan mahimmancin natsuwa cikin sallah.
Muhimmancin na'am, nutsuwa sallah.
Natsuwa cikin sallah. Ya ingancin
Yace ya ingancin jalsatul istiraha. Jalsatul istiraha malamai sun yi saɓani a kansa, shin sunna ne yin ta ko ba sunna ba? Amma duk sun yi ijma'i in kai a kanka, in kai jalsatul istiraha shine zama da ake na hutu bayan raka'a ɗaya kan a miƙe, da bayan raka'a ta uku kafin a miƙe. Wasu malamai suka ce sunna ne saboda manzala sa suma yayi wannan zama din. Malik bin Huwairith ya ruwaito, Abu Qilaba ya ruwaito, Abu Humaid ya ruwaito. Wasu malamai suka ce a'a, ba sunna ba ne, manzon suma yayi ne a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa don ya huta, ibada ba ne. Lalle yayi din kan, amma don ya huta, kamar yadda ake ce masa zaman hutun, ba a matsayin don ibada ne yayi. To wannan shi kenan a lokacin ya ɗan yi nauyi, shekaru sun ja, shi yasa yana buƙatar ya ɗan huta kafin ya miƙe. To wannan magana ita tafi inganci. Dalili akan haka shine sauran sahabban ba su fahimci zasatu israha sunna ba ne, shi yasa ba sa yi. To hadisan sallah irin su bai yi ba, sannan su Abdullahi bin Mas'ud ba su yi ba, sun yi inkarin ta ma, su Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, duk sun yi inkarin wannan jasatu israha, sun ce ba sunna ba ne. To kaga a yanda suka ne daga yanda manzon sama yayi ta sun fahimci ba yayi ta don ibada ba ne, in ba don haka ba da za su yi koyi da shi a ciki. To saboda haka jalsatu istiraha ba mustahabbi ne yin ta ba, ba sunna ba ne, amma ta aidin malamai ko sun ittifaqi halal ne kai don manzon sama din yayi, amma duk abin da manzon sama yayi ba don ibada ba to ya halatta kai shi ko ka bar shi, ba za a ce in kai shi akwai lada ko kuma abin nan in ka bari akwai alhaki ba. Ina fatan ka fahimta. Sai waye? Sai addu'a ga can wani wa Allah. Ya ce wasu suna buɗe hannayensu a wajen sujjada sai kaga sun takura wa mutane. To ba a son dai hannunka ɗin in kai sujjada ba a son ka manne shi da sasanninka, wato da gefe-gefen jikinka ya ɗan buɗu kaɗan. To amma nan ko bayan ka buɗa da yawa har ka je ka cutar da ma ka buɗe, zai yi ka buɗa ma buɗawa mustahabi ne, ba dole sai ka zo kana ta sukan mutane da gwiwan hannunka ba. Kaga sai kaga wani ka shigar da shi wani tunani da sungulla ina cikin sallansa. Allah ta'ala ya samu dace. Shikenan.
Gaskiya masu azhar shi wanda sai dai shawar da ko za a
Sallan magariba daga yanzu an buɗe wannan masallacin kenan insha Allah. Yanzu ma za a isha, daga nan dai za a ci gaba da sallah, kuma akwai limamin da aka naɗa na musamman.
Ko in ce limamai mar guda biyu, akwai liman akwai na'ibinsa. Su na ga sai su zo kusa in suna nan don mutanen anguwan su gansu. Ko suna waje? Ban ga ko ɗaya ba.